Maryam da kanun labarai.
A karan farko, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kai ziyara jamhuriyar Nijar a jiya Alhamis don sanar da ba da agajin jan kai da tattalin arziki da kuma tsaro. Masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya sun zargi hukumomin Rasha da keta haƙoƙin bil'adama sosai akan farar hula a Ukraine, wanda a lokuta da yawa hakan na iya zama laifuffukan yaƙi da cin zarafin bil'adama. Jami'an tsaron Iran sun sake kama fitacciyar 'yar gwagwarmaya kuma 'yar jarida Sepideh Gholian 'yan sa'o'i bayan da ta bar gidan yari tana rera taken nuna adawa da jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei.
To, kanin labaran kenan. Bayan da shugaban Ghana ya yi jawabi kan aniyarsa da wato aniyar da ya yi na farfado da tattalin arzikin Ghana mai tangal-tangal, 'yan ƙasar sun yi ta bayyana ra'ayoyinsu da shawarwari.
Shine ɗaga ma 'yan kasuwa kafa, kamar su rage musu haraji. An haraji yawa, shi ɗan kasuwa sai ga cewa an matsa mai fa, sai ga yana leƙawa wace ƙasar inda zai ga laifi mai sauƙi.
A ci gaba da haskaka muku jihohin Najeriya albarkacin zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun dokokin jihohi, za mu leƙa Taraba. Kamar kowane asibahin ranar Juma'a, yau ma muna tafa da shirin Manuniya wanda Isa Lawan Ikara ke gabatarwa. Kafin nan, ga kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. A karon farko, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kai ziyara jamhuriyar Nijar a jiya Alhamis don sanar da ba da agajin jin kai da tattalin arziki da kuma tsaro. Ziyarar Blinken a Nijar na zuwa ne bayan ziyarar da ya kai ƙasar Habasha a safiyar jiya Alhamis. Ziyarar da masu sharhi ke kallo a matsayin wani yunkuri na ƙarfafa dangantakar Amurka a ɓangaren na duniya da Rasha da China ke neman yin tasiri sosai. A wani taron manema labarai da ya yi da takwaran aikinsa na Nijar, Blinken ya sanar da shirin ba yankin yammaci da tsakiyar Afirka da aka fi sani da Sahel, wato kudu da hamadar Sahara, tallafin jin kai na dala miliyan 150, cikin ƙasashen hadda Nijar, Burkina Faso, Chadi, Mali da Mauritania. A yayin da ya bayyana shirin bayar da tallafin, Blinken ya yaba wa Nijar da sauran ƙasashen yankin saboda jajircewarsu wajen tabbatar da tsarin dimokuraɗiyya. Masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya sun zargi hukumomin Rasha da keta haƙoƙin bil'adama sosai akan farar hular Ukraine, wanda a lokuta da yawa hakan na iya zama laifuffukan yaƙi da cin zarafin bil'adama. A cikakken rahoton majalisar na farko da aka fidda game da halin da ake ciki a Ukraine tun bayan da Rasha ta fara mamayar ƙasar a ranar 24 ga Fabrairun shekarar 2022, wani kwamitin bincike na ƙasa da ƙasa mai mambobi uku ya bayyana cewa hukumomin Rasha sun aikata laifuffukan da suka saba wa dokokin ƙasa da ƙasa akan haƙoƙin bil'adama, gami da laifuffukan yaƙi da yawa da suka aikata. Laifuffukan yaƙin dai sun hada da kai hare-hare akan farar hula da cibiyoyin da ke da alaƙa da makamashi da kashe-kashe da azabtarwa da kuma tsare jama'a ba bisa ƙa'ida ba da fyaɗe da kuma ta sakiyar yara daga Ukraine zuwa Rasha ba bisa ƙa'ida ba. Jami'an tsaron Iran sun sake kama fitacciyar 'yar gwagwarmaya kuma 'yar jarida Sepideh Gholian 'yan sa'o'i bayan da ta bar gidan yari tana rera taken nuna adawa da jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei, a cewar masu fafutuka a jiya Alhamis. A ranar Laraba ne aka saki Sepideh, 'yar shekara 28, daga gidan yarin Evin da ke birnin Tehran bayan ta shafa sama da shekara 4 a gidan yarin, bayan wani hukunci da aka yanke mata akan wani rahoto da ta hada game da yajin aiki a shekarar 2018. A cewar kamfanin dillancin labaran 'yan rajin kare haƙoƙin bil'adama na HRANA da ke nan Amurka, an sake kama Sepideh ne a yammacin ranar Laraba a yayin da 'yan uwanta suka ɗauke ta a mota suna kan hanyar zuwa gidansu da ke Dezful a lardin Khuzestan da ke kudu maso yammacin Iran. To, kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, an jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Ghana, inda shugaba Nana Akufo Addo Ya sha alwashin farfado da tattalin arzikin ƙasar ta yadda za a samu wadata da kuma ayyukan yi. Tuni dai 'yan ƙasar suka shiga mai da martani ta wajen nuna ƙwarin gwiwa ko shakku. Daga birnin Accra ga Ridwan Abbas da cikakken rahoton.
My government will continue to work to create a stable economic framework.
Gwamnati na ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta ci gaba da yin aiki tukuru domin tabbatar da dawwammamen tsarin bunƙasa tattalin arziki ta samar da hanyoyin kasuwanci masu nagarta. Mun shirya za mu aiwatar da samun walwala a tattalin arzikinmu, mu kuma tabbatar da kafa gimshikai masu ƙarfi masu kuma ɗorewa a ci gaba ɗin cikin hanzari. Da'iman gwamnati na sa ido ne akan nagarta na fagen kamfanoni da ayyuka masu zaman kansu da ke nufatar samar da aikin yi da kuma wadata, ko dai in ce arziki wa ɗiyan Ghana. Ko wannan ikirari na baiwa 'yan kasuwa tabbacin bunƙasa tattalin arziki zai haifar da ɗa mai ido kuwa?
Ni ne Sarki Amin, dan kasuwa daga arewacin Ghana. Abinda shugaban mu yake faɗin ga magana ne na siyasa. Ka duba yau lamarin ma'aikata da suka je pension, wasu kuma su suna da kuɗin kansu ne, karan kansu, private investors, suna ga kamar bari mu sai bond gwamnati. In muka zo muka kai kaza ga shekarun da bond nan zai girma, mu iya mu samu abin da za mu ta ci da iyalanmu. Yau haka wasu nasu ya maco lokacin aka kawo wasu korafai korafai, ba kuɗi ba wane ne, gwamnati zai rage percentage. Alkawali alkawali ne, ya za a yi investors su iya su yadda da gwamnati su zuwa jari?
Ba dai zan yi tuya manta da albasa ba, don haka na waiga gun waɗanda sun ka nakalci ƙabli da ba'adi na harkokin tattalin arziki.
Sunana Abdulrahman Isa, Masters cikin Agribusiness Management. Ni gaskiya dai ina jin daɗin maganar shugaban kasa sosai. Na farko niyya ne, niyya mai kyau, amma faɗi guda ne kuma yin kuma daban ne. Because in ƙarfin ko cin gaban Ghana ya saya kan private sector development, that means ya kamaci a create wani environment da zai sa cin gaban wannan enterprises.
Ne Alhaji Mansur. Wannan bayani da shugaban kasa ya yi bayani ce mai daɗin ji, sai dai aiwatar wanne matsala. Kuma ya da ai wayannan su samu shine gwamnati kamata ta creating conducive atmosphere, shine ta ɗaga ma 'yan kasuwa kafa, kamar su rage musu haraji. Har haraji yawa, shi ɗan kasuwa sai ga cewa an matsa mai fa, sai ga yana leƙawa wata ƙasar inda zai ga laifi mai sauƙi.
Shakka babu, a can baya mun sha jin gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Fatar mu wannan karon kwalliya ta mai da kuɗin sabuli. Radwan Allah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
To a gaida Ridwan, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Maryam da kashi na biyu na labaran duniya.
'Yan tawayen M23 da ke gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun bar ƙauyuka da dama gabanin tura sojoji yankunan da rundunar dakarun yankin za ta yi, a cewar jami'ai a yankin da ke fama da rikici. Dan tsagaita wutar rikicin da aka samu a baya-bayan nan na zuwa ne bayan da ƙungiyar 'yan tawayen da 'yan kabilar Tutsi ke jagoranta suka matsa kusa da birnin Goma, inda suka yi barazanar datsa hanyoyin da ke zuwa birnin mai mutane sama da miliyan 1 da ke kan iyaka da ƙasar Rwanda. Ƙungiyar M23, wacce Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ke ikirarin na samun goyon bayan ƙasar Rwanda, ta ƙwace wasu yankuna a lardin Kivu tun bayan da ta sake bullowa a ƙarshen shekarar 2021. A cikin watan Nuwamban bara, ƙungiyar ƙasashen gabashin Afirka ta EAC mai mambobi bakwai ta fara tura dakarun soja zuwa gabashin Congo a yunkurin tabbatar da zaman lafiya a yankin. Jami'ai sun ce mahaukaciyar guguwa mai tafa da ruwan sama mai lakabin Freddy, ɗaya daga cikin guguwa da tafi ɗaukar lokaci mai tsawo a wuri a tarihi, ta kashe mutane fiye da 350 a kudu maso gabashin Afirka. Ta kuma raba dabban mutane da matsugunansu kafin ta lafa a doron ƙasa a ranar Laraba.
A jiya Alhamis hukumar sa ido kan bala'i ta ƙasar Malawi ta faɗi cewa akalla mutane 326 suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa da zabtarewa ƙasa da guguwar ta haddasa. Shugaban ƙasar Lazarus Chakwera ya ayyana kwanaki 14 don makoki a faɗin ƙasar a shekaran jiya Laraba, inda ya bayyana lamarin a matsayin bala'i na ƙasa, ya kuma nemi taimako daga ƙasashe. A makwabciyar ƙasar Mozambique, inda aka samu rahoton mutuwar akalla mutane 53, jami'ai kuma na fargabar adadin waɗanda suka mutun zai ƙaru yayin da guguwar ta katse hanyoyin sadarwa gaba ɗaya a wasu ƙauyuka tun bayan da ta dira ƙasar karo na biyu a makon jiya.
To a gaida Maryam da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To a ci gaba da kawo maku rahotanni na musamman kan jihohin Najeriya albarkacin zaɓukan gwamnoni da wato 'yan majalisun dokoki na jihohin, za mu leƙa jihar Taraba. Muhammad Salisu Lado, gare ka.
Talaka ka bar kuka, kuri'ar ka 'yancinka, ka riƙe makamanka, ita za ta cece ka.
Zaɓe a jihar Taraba. Jihar Taraba jiha ce wadda ke da kabilu da yawansu ya kai 77, kuma jiha ce wadda ke alfahari da noma da kuma kiwo da albarkatun ƙasa iri daban-daban. Wani abin burgewa da abin sha'awa, jiha ce wadda ke da babbar gandun daji mai suna Gashaka Gumti, inda masu yawon buɗe ido ke zuwa domin shaƙatawa da kuma kallon namun daji iri daban-daban. Katafaren gandun daji na Gashaka Gumti da ke jihar Taraban a Arewa maso gabashin Najeriya ya samu ne a shekarar 1991 bayan haɗe manyan gandun dajin biyu na Gashaka Game Receiver da ke Taraba da kuma na Gumti da ke Adamawa, dajin da ya kasance mafi girma a Najeriya da kuma na wasu ƙasashe a nahiyar Afirka. Baya ga ƙirƙirar jihar daga ƙasar Gongola, inda aka raba Adamawa da kuma Taraba, shin inda Navy Captain Ambrose Adeyemi ya zama shine gwamnan farko a jihar Taraban. Daga bisani kuwa mulkin ta dawo hannun farar hula. Reverend Jolly Nyame shine gwamnan farko na farar hula a jihar a ƙarƙashin tutar jam'iyyar SDP. Ana tsaka ga mulkin SDP a jihar Taraban, nan take Jolly ya sake sauya sheka ya koma jam'iyyar PDP, inda kuwa ya sake ɗare karagar mulki a tutar jam'iyyar ta PDP, wadda har yanzu jam'iyyar PDP ce ke mulkar jihar Taraban. Hakan ta sanya muka tattauna da shugaban jam'iyyar SDP a jihar Taraban, kowane irin shiri suke da shi a jihar Taraban, wanda ya fara da sunansa.
Ni mai suna Elda Peter Chagwa, State Chairman SDP. Lallai kamar yadda kai tambaya, magana shirye-shirye, mu jami'ar SDP dama Allah ya ba mu dan takara wanda ba da damuwa na magana kotu, ba da damuwa na wani yana gaba da shi, ba mu da wannan, saboda haka muna shirye.
Alhaji Tanko Bambo Andami, wadda ke zama jigo kuma mai faɗa aji a duniyar siyasar jihar Taraba, wadda ya ce.
Tun da aka kafa Taraba da demokradiyya da jam'iyyar da take mulki a Taraba jam'iyyar PDP ne. Dukkan mu na aya PDP mu. To mun fita duka abin da muka bari a PDP kirare ne. Kirare kuma ba a buƙata ne sai ran da za a hura wuta. So batun jam'iyyar PDP ka aje taje. Jam'iyyar APC kuma wata jam'iyya ce wanda mutanen da aka riga aka gaji da su ne suka tattaru suka koma wancan jam'iyyar.
Alhaji Tukur El Sudi, wadda ke zama tsohon shugaban jam'iyyar APC a jihar Taraban, shi kuwa cewa ya yi a halin yanzu su ma sun gama ɗinke dukkanin bakin jakarsu domin su ga sun bazama cikin yaƙin neman zaɓe a jihar Taraban. Na ganin sun karɓi mulkin jihar a hannun jam'iyyar PDP.
Mun kammala duk shirye-shirye da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta shirya domin gudanar da zaɓe. Muna da tabbacin ci saboda jam'iyyar da take mulki a jihar Taraba ta riga ta gama mana kamfen, saboda ba ta yi aiki ko miskala zarratin a Taraba ba.
Ita kuwa jam'iyyar PDP a jihar Taraban cewa ta yi wannan batu da El Sudi ya yi bayani ne kawai na ra'ayin kashin kansa. Zai yi matuƙar wahala jam'iyyar APC ta karɓi mulki a hannunsu. A ta bakin kakakin jam'iyyar PDP na jihar.
Kana magana da Andeta Irama, kakakin jami'an PDP a Taraba. Muna yi masu aikin da suna so kuma sun karɓe mu da hannu biyu. APC ban tana magana Taraba, to su me suka yi? In sun ce PDP ba ta yi komai ba, su me suka yi wa mutanen Taraba?
Shi kuwa ɗan takarar gwamna a tutar jam'iyyar APP mai alamar giwa a jihar Taraban, Alhaji Danjuma Umar Zin, wanda ya ce a dukkanin alamu dai jam'iyyarsa ta APP mai alamar giwa ita ce za ta kafa mulki a jihar Taraban, domin a cewarsa a yankin su mulkin ya kamata ya dawo idan aka bi dukkanin tarihi na siyasar jihar Taraba.
Lokacin da aka yi creating Taraba, Northern Zone ita ta fara mulkin gwamna, Central Zone ta karɓa, Southern Zone ta karɓa. Wannan zaɓen da yake zuwa kuma ya kamata inda adalci da gaskiya Northern Zone ne za su fidda gwamna.
Lado Salisu Garba, Muryar Amurka daga Adamawa a Najeriya.
To a gaida Salisu, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Manuniya. Ganin yadda malaman addini suka kuɗe cikin harkar siyasa ya sa ɗaya daga cikin malamai a Najeriya gaya wa malaman cewa duk wani malami da ya goya wa ɗan siyasa baya, to ya sani fa kanshi zai rusa.
Idan za ka goyi bayan wadda za ka goyi bayansa, ka goya don manufarka da kyautata mishi zato da kake yi, ba don abin duniyarsa ba, za ta bare muku.
Su kuwa masana harkokin siyasa a Najeriya gaya wa duniya suke cewa saƙa salon sauke siyasa a harkar kotu na da wasu fitattun rassa.
In shi ne na ƙarshe, in ya tabbata cewar ƙuri'unsa sun fi wanda aka ayyana a matsayin shi ya ci zaɓe, to kotu za ta tabbatar da na ƙarshen nan.
Su kotunan su daina fito da shari'a wacce take saɓawa lafiyayyen hankali, wannan zai sa kuma amma rage yawan zuwa kotun.
Zaben fidda gwanin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC a jihar Taraba da kuma rikita-rikitar zaɓen ɗan masadijan tare Najeriya a babban birnin tare Abuja ta jawo kaci baka ci ba baka ci ba kaci ta hanyar sa'insa.
Dama ce suke in ka je INEC zaka tar ba sunana ba ne. To da yake ba INEC biyu muke da shi ba, INEC sun gaya musu akwai suna.
Wasu da ke son su je baya baya su samu su gaskiya an canza ainihin wannan alƙaluma na zaɓe. Wannan abun da Allah ya ba su mu, wallahi sai dai uwa tubo akan nan ɗanta.
Waɗannan faso mun ta muka tattatso cikin tarin muryoyin da za ku ji a cikin wannan shiri na Manuniya.